Buƙatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba.
Au. To baiwar Allah, mu wannan ai duk mazan aure ne, ai ba sai kin tsaya kina ta walankeluwa. Ai ina zuwa. Mata aure, wannan takardar da lambar wayata a ciki, inda wani abu kya kira ni. Wannan kuma bugun Najeriya, a duba a ga me za a iya yi a gida. Da auren ki dai wannan ai ba kya ki karɓa ki kashe kanki wata matsala ba ko? Yawwa.
Kin gani ko? Yau to ko ke fa? Ko ke fa? Amma ke aure ƙarya ki ce kina da aure? In auren ne kin isa ki faɗi wannan magana? Auren Annabi Muhammad lafiya ne, sifanci ayi sunna ne. Wallahi da kina auren ki san wannan magana ba. Ɗan raina hankali.
Mu mutane ne masu son yi alheri. Eh wallahi. Eh wallahi amin.
Abun da Laraba su ce gasa wato ma na ce. Ai ƙwace zami na rubuta da aurenta. Ai ba zai yiwu ba.
Bukatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba. Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta, ya ce idan kwahar taɓa.
Gafarta, baka da yamma.
Baka da yamma.
Lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Gida lafiya.
Ai yanzu nake samun saƙonka aka ce maza maza in zo.
Eh.
Nace to.
To abin da ya sa Malam Adamu, ka ga na tura na ce ka zo da gaggawa.
Gaskiya ne.
Wato wani al'amari ne ya faru. Wani aiki ne ya tunkaro ni, gagarumin aiki.
To Allah ya taimake mu.
Wadda kuma duk a cikin ɗalibaina ina da ɗalibin da ya kai 70 wadda yake wannan irin sana'a. Amma ba wadda na yaba da hankalinsa irinka.
Gaskiya ne.
Saboda haka abu ne mai wahala kuma abu ne mai daɗi.
To Allah ya mana jagora.
Saboda haka ƙaran kargo nake so a je jejin kaƙi a samu.
Jejin kaƙi?
Ai na san za ka iya. Ai na ce ma kun fi 70.
Ai malam jejin ne.
Na san za ka iya. Ka san inda za mu bullo abin?
Sai ka faɗa.
To dai na juyayi. Kaga idan al'amarin nan buƙatar nan ta biya? Naira miliyan guda zan baka.
Miliyan?
Ƙwarai kuwa.
Miliyan guda malam?
Ƙwarai kuwa. Ai tun da muke da kai tun kana yayayye aka kawo mun kai.
Gaskiya ne wannan.
Baka taɓa jin na faɗi wata magana wacce ba cikakkiya ba.
Na samu saɓanin haka.
To haka ne alƙawarin da ba zan gaya ma ba. Sai ka kawo zan sa a zuba miliyan a buhu a ɗora wa jaki ya tafi ma da ita garin.
Ai malam yanzu ma har ka sa ni na ma shiga tunanin yanna za a yi kawai ya samu.
Wanda duk ya kawo ma wata gagarumar buƙata. To akan wannan abin za ka ɗora shi. Ka ce sai ya samu ƙaran kargon nan. Bukatarsa ta biya, taka ta biya, tawa ta biya, ni ma wadda ya sa na aikin bukatarsa ta biya. Wadda kuma ya halaka shi ya jawo wa kansa. Mu aikinmu addu'a kullum. Kuma Allah ne mai karɓa ba mu ba ne.
Ai akwai wanda suke zuwa a makance dama. Shi kenan.
Kaga ba a gama abinci ba, tashi koma ka je ka fara nazari daga nan kafin ka je gida ka fara nazarin wa za ka tura.
Ai daga daren yau duk wanda ya zo to shi Allah ya dora.
Yawwa. Eh.
To a huta lafiya, a huta lafiya.
To madalla. Madalla. Na gode. Ah. To shikenan ya isa, ya isa, ya isa. Karfan su faɗowa itacen nan kai ya faɗo musu ba. To shikenan. To shikenan, to alhamdulillah. To madalla.
Ma mutumin, wai ku je ka je zaman da aka yi a ƙofar gidan mai gari?
Abokina, na je
Ka ga abin da ya faru kuwa?
na ga abin da ya faru.
Ai ni ina tunanin anya Ɗanladi yana da gaskiya kuwa.
To kai ina ga gaskiya a Ɗanladi, ina gaskiya.
Ka duba yadda yake zuzzuƙewa fa akan kawo masu binciken nan da aka ce za a yi.
Ba ga yadda yake wani cin kunu ba yana ɓata rai.
Eh, sam duk ta inda aka biyo shi sai ya biya zuƙe akan magana.
Ada ka kalli idonsa ka idon mara gaskiya.
Wallahi tallahi.
Duk su ne ɓarayin mu a garin nan.
Su ne.
Su ne suke wani sata a garin nan.
Saboda ka ga mai gari ya yi ya yi amma shi duk ta hanyar da aka biyo sai ya biya zuƙe akan kar a kawo wasu masu bincike.
Baya so.
Baya so.
Amma in Allah da sai ya tozarta.
In Allah ya yarda Allah ya bayyana mana su.
Amma.
Assalamu alaikum.
Ɗanladi.
Barka dai malam.
Barka da zuwa.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya lau gidan.
Kwana biyu.
Eh wallahi malam.
To lafiya kuwa?
Wato malam, ina so in ɗan zo wurin naka, amma kuma abubuwan da suke faruwa, ka san wancan aikin na ba da ka mini. Har yanzu ban zo mun warware ba.
Na'am.
To kuma sai yanzu wani aikin ya taso, na rasa mata inda zan bullo wa abin, sakamakon na san ba mu warware a wancan aikin ba, ka san yanayin da ƙasar tamu take ciki.
Haka ne.
To shine dai duk da dai na rasa inda zan bi, dole dai kai ɗin nan dai dole dai wurin naka dai zan sake dawowa, ba inda zan iya zuwa.
To ai shi yasa nake ce muku idan za ka ɗau abu ɗauki bakin gwargwadon abin da ya gudun ku an zama ɗaya.
Wallahi.
Akwai abin da in ka zo ma sai a ce ma wani abu ake buƙata. Akwai abin da in ka zo kuma babu abin ma ya yi maka ai.
To malam, abin da yake tafa da ni, wannan bako da aka kawo garin nan, wannan Baushe kenan.
Na'am. Eh, na ji.
Yauwa, to kaga ayyuka na baya wancan da kai mun gaba ɗaya an yi nasara sosai.
Na'am.
Dan gaskiya in na ce ma ba a yi nasara ba na yi ƙarya.
Haka ne.
Kuma abubuwa suna tafiya daidai yadda ya kamata.
Na'am.
Domin ni ban taɓa zuwa na tsallaka gida ko na shiga wani wuri an kama ni a matsayin ɓarawo ba.
Ai ba laifi ba ne ma, sana'a ne.
Yauwa.
Ai sana'a ne, ai ba komai, ai ba komai.
Ai malam, ka san ba kowa ne yake fahimtar haka ba.
Eh, haka ne, haka ne. Allah sarki.
Yauwa, sai ku malam da kuke da fahimta din. Shine na ga yanzu ma dai tun daga wannan mutum ya riga ya zo, kuma yadda ake faɗar bai wasu, yadda na ji bayanin yadda ake faɗar sa a ƙofar fada. Na san mutukar na ƙasa a gwiwa ban zo gurin ka na same ka an ɗau mataki akan wannan lamarin ba. To fa malam za ta iya kwaɓe mini.
Eh, a to ai shi ma abin da Allah ne ya shi.
Yauwa, to shine malam, yanzu abin da nake nema dai in tattare ma bayani dai gaba ɗaya malam ka ji.
Na'am.
So nake yi a samu a haɗa min wani laƙani malam wanda zan iya shiga ko ina kai tsaye in je in sata, ba wanda ya isa ya sake kama ni duk inda zan shiga. Ba ni da wani ƙalubale da zai hana na je ko ina na ci gaba da lamarin rayuwata a cikin garin nan.
To, ai dama kai ne kaiwa kanka, wai Hausawa suke cewa kai ne kaiwa kanka dungun kuturwa. Shi wannan shi ainihin aiki namu abu ne wanda mu ma wani zubin da rauhanai sai sun wahalar da mu, buƙatar mu take biya. In kuma ka nemi biyan buƙata kaɗan, kai ma sai abin naka ya zama sai sai ne. In kuma ka nemi na kirki, dama ina jiran in samu wanda yake bukatarsa ta kirki ce ba irin ta shashanci kamar ta neman auren Mansur ba. Ina fata ka gane.
Ina jin ka malam.
To kai fa aikin naka na halaka ne. Idan kana so ka fanshi rayuwarka,
Eh malam.
ni ma na san labarinsa, na san dama za a zo nan. Idan kana so ka fanshi rayuwarka, ai ba ka ratsa bango,
Baya ratsuwa malam.
ai ba ka higa bankuna.
Ba na shiga banki.
To wannan aikin duk in an ma za ka higa. Kuma in dai ɗa ne wadda uwa ce ta tsuguna ta haife shi kafi ƙarfinsa, sai dai ranar kiyama kuma wannan ka san Allah ya fi ƙarfin kowa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wani jejin hatsari, jejin mutuwa, jejin kaki. Kana da labarinsa?
Malam, na san labarin jejin nan.
To ƙaran kargo za ka samo min, ko ka samo wani ƙaran in ka zo, na san ba shi ba ne, kuma kanka ka yaudara. Saboda haka ƙaran kargo kurin nake so ka samu.
Kuma malam dole he can nan?
In dai ka kawo min ma'ana shi kansa ƙaran kargon ya zo hannuna, to buƙatar duk abin da na lissafa ma, ka shiga banki, ka ɗauki duk kayan wadda kake so, ka ratsa bango, ka shiga ruwa, ka hau sama, babu wani mahaluki wadda ɗa uwa ta haife shi ya ce zai mai da wani raddi a kanka.
Eh malam. Na'am. Zan iya zuwa jejin.
Malam, zan iya. Ka san kowa a cikin sana'arsa ai yana son ci gaba.
To.
Yanzu da na samu wannan ci gaban tun daɗewa malam, kai ma ai ba zan barka haka. Ai kuwa malam, ko zan rasa rayuwata akan wannan buƙatar zuciyar nawa, sai na nemo tan Allah ya yarda.
Ba za ma kai rasa ba, za ka samu. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin malam.
Yawwa.
Amin amin malam. To nagode malam.
Yawwa. Yawwa, to madalla, madalla.
Nagode, to Allah ya saka kai.
Sai na ganka.
Bari in je in biya ta gurin tiki abokina mu wuce za mu samu Allah ya yarda.
Sai na ganka, sai na ganka.
To nagode, to nagode.
Sai na ganka, eh. To madalla. Na gode.
Nagode malam, nagode. To madalla. Ke ina mijinki yake ne?
Ya za ka shigo min gida ba sallama?
A. An ƙi a miki sallamar. Wannan gidanki ne? Wannan ba gidanki ba ne ba.
To gidana ne wannan.
Ni na fi ki ma alhaki da wannan gidan. Bayan gidan abokina ne duk wannan aikace-aikacen da mu aka haɗa aka yi, baki san lokacin da aka yi su ba.
To ina ruwana ko ma me kuka yi, ni dai ai gidana ne ko?
Ke dakata, duk fa ina jin abin da ake faɗa fa. Ana cewa daman duk gulmar da ake tawa a cikin garin nan ana haɗawa da ke ana yin ta.
To ƙarya aka yi? Ai abin da ka yi ne.
A? To in ma me nake aikatawa? Ai har da mijinki ake haɗuwa ake aikatawa, ba ni kaɗai nake aikatawa ba.
Ni ina ruwana, ƙarya aka ma ba ka yi? Ni ban sani ba, amma dai na san haka abin da ake faɗa a gari ni ma na ji kuma na ga haka ne.
Wai wannan dabbobin naku ne kenan?
Namu ne.
Eh, lalle bayan tiya akwai wata cacar. Ka ce ma ni kawai ni aka mayar ƙaramin ɗan iska ma ashe a garin. Da gaske dai wannan dabbobin ai naku ne?
Eh, namu ne.
Ta. Eh, lalle. Ta.
Fitan min daga gida.
Har guda huɗu.
Eh.
Ta.
An hamma da wasu sun tafi kiwo.
Za mu haɗu da shi a titi yayi. Na fa gaya miki wannan ba gidanki ba ne, gidan abokina ne.
To tafi ni.
Salamu alaikum. Inna kina ciki kenan.
Aliyu, an dawo?
Inna. Wallahi an dawo.
Sannu da dawowa.
Yawwa sannu.
Sannu. Ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
Ya garin?
Alhamdulillah. Sai dai na dawo ina jin yunwa, ba abinci kuwa?
Ba za a rasa ba, ko ɗan kaɗan ne kicin ɗin. An sha aiki ko?
Yawwa.
Allah ya sa ma ɗan saura ne na ajiye ma Aliyu.
To inna ai ba komai.
Wallahi. Aliyu,
Inna.
ina so daman ka shigo in baka shawara. Me zai hana Aliyu, tunda wannan yarinyar Maryam kayi kayi ba ta son ka, me zai hana ka nemi wannan yarinyar Zaliha?
To inna ba wai magana ki ce ba zan ba, amma dai ni zuciyata ta fi karkatuwa wajen Maryam. Kuma kin ga Zaliha fa ƙawar Maryam ce. Kin ga ko a ce yanzu na bar Maryam kuma na dawo kan Zaliha. Ai mutanen gari ma abin da za su ce sai a ɗauke ni a mayaudari ma.
Ai ba wani abu ba ne Aliyu, tunda ka so ka so ni ma na so, to ba ta son ka. Ka gani? To don haka ni dai a nawa shawara ka nemi Zaliha. Zaliha yarinya ce 'yar kirki, ko ba ka nan ba, tunda Allah ya wa wannan yarinyar rasuwa take shigowa ta kama min aiki, ta sunce min dabbobin nan, ta ba su ruwa, kaga ina jin daɗi. To Aliyu, ina kuma da in ka kame ita cikin gida, ai zan ji daɗi.
To inna ni dai abin da zan nema a wurinki shine ki taya ni da addu'a. Hankalina yana kan Maryam, ai min addu'a idan ita ce mafi alkhairi sai Allah ki ga ya tabbatar.
Ai dama tunda dai ka bijire wannan yarinyar da ba son ka take ba, shikenan Aliyu. Allah ya tabbatar da alkhairi, a dai duba dai a gani.
Amin amin. Amin amin.
Eh, eh.
Amin amin.
Cau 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 mutumina.
Sa'a dai.
Ni fa ganin ka ne ka zo kayi wani likimo a nan gurin haka. Kar dai ka ce zuwan wannan mutumin garin nan ne tayar ma da hankali haka.
Shi ɗin banza, shi har ya isa ya tsorata ni. Ni abin da ke damuna daban.
Gaskiya mana in ji, to in ma shi ne tayar ma da hankali. Na samo mana mafita mai kyau.
Ka gane ne, duk ba wannan ne yake damuna ba.
Wato dajin nan naku nake so mu shiga fa, dajin kaki. Kuma ka san wannan dajin ba yadda za a yi na shige shi babu kai. Dogaro da kai ne ma yasa na yi wa malamin alƙawarin cewa za mu iya shiga wannan dajin.
Yaron nan da ya ɗauki kayana ya tafi sata da su, kuma gashi an kama shi.
Kayan aiki? To ai ni ba maganar kayan aiki nake yi maka ba. Magana nake ma, oke, ko kana nufin wannan abubuwan naka na guraye haka da kambunan ka wanda kake kama namun daji kake ɗaure su har ma aljanin jejin duk na san kana kama su, kuma duk na faɗa malamin haka. Shi ne ma yasa shi ma yake ganin zan iya.
To ai tun da kai wannan zancen na san ka fahimci me nake nufi. Idan ba wannan kayan, ba wannan tafiyar. Dajin nan ba zai shigo ba wannan kayan ba.
Yanzu menene abin yi kenan?
Kuma wai na shiga nan police station ɗin gangare fa. Wai na je neman beli, wai mutanen nan wai ba za su ban beli wai sai na ba da naira 200,000.
Nawa?
Naira 200,000. Wai a banni ma in ga yaron nan saboda Allah kawai aka wani ba da ni. Su banni in gan shi, wallahi ba su banni na gan shi ba.
200,000. 200,000. To yanzu a ƙauyen nan ina za mu samu naira 200,000?
Wallahi gaba ɗaya kaina ya kule.
To fa tafiya jejin nan fa ya riga ya zama min dole. Don haka ina ga zuwa zan in samu matan nan tawa, ka san akwai kai a gurinta.
Gaskiya ne. To yanzu ya kake ganin za a yi?
Idan Allah ya sa an dace, tunda bata taɓa kawo min shawara ta faɗi ƙasa a banza ba. Idan na je na same ta, idan Allah ya yarda zan same ka sai mu haɗe a can kangon Baballe.
Area kenan.
Yawwa, nan area. To idan na je muka gama da ita duk yadda ta fitar da shawara zan zo in same ka a wurin.
Ba matsala.
Bari in je gurin ta.
Sai ka dawo.
Kar ka damu, in Allah ya yarda wannan an wuce gurin.
Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta.
Yauwa Maryam, tun ɗazu nake jira ki a nan dan na ga daga inda zaki ɓullo.
Ya ce idan har ta ɓaci dukan jiki ya ƙazanta, zuciya idan ta
Yanzu ma na zo zan ƙara jaddada miki kalmata. Wallahi tallahi ina son ki.
Wato idan Allah ya baka kazar wahala to dole sai ka fige ta.
gyaru dukan jiki bai ɓace ba. Buƙatar zuci in ta tashi ba ta ganin kuskure ba.
Bari ka ji in gaya maka, duk maitarka to sai dai ka yi ka haƙura.
Idan ta ruɗuwa ta ruɗa ba za ya sanya fake ba.
Maryam, ki haƙuri, na san na ɓata miki rai. Amma ki sani wallahi soyayyarki tana wahalar da ni.
Zuci akwai yawan buƙata mutum ba zai makure ba.
Wallahi da na san zan biyo ta hanyar nan na ganka to da ban biyo ba.
Buƙatar wasu tafi kairi in bai zamo ya katse ba.
Bari ka ji in gaya maka, idan har na ganka zuciyata tafarfasa take yi.
Amma wasu sun fi shuka ta shari ba ƙanƙani ba.
Maryam, ya kamata ki duba ni. Idan ma jarrabawa ni kike yi, to ya kamata a ce na ci jarrabawan nan.
Mugun zato a zuciya yake ba da na fayyace ba.
Wallahi ina ji a jikina, ki tausaya mini.
Wannan kuma kai ka sani, ni kan ka bani hanya na wuce.
Maryam! Maryam!
Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ka dawo?
Abin mamaki. Ni ji nake sa ne miki ki je gurin mai maganin nan naki. Ni ma in je gurin wannan malamin a samu a ga yadda za a yi. Kuma sai na dawo na same ki a gida tsaf har kin canza kaya gashi. Kuma kin zo kin ɗora abinci. Ke tsaya ma, a ina kika sami kayan cefane bayan na san ba mu da komai a gidan har kika ɗora abinci?
Mai gida kenan. Kai dai wannan zancen ka bar shi sai mun zauna. Yanzu ya ake ciki?
Ai akwai matsala.
Me ya faru?
Bayan na je wurin malam, to kin ji abin da ya faru.
Haka abin ya faru?
Wannan shine abin da ya faru, sai na ce wa TK, tunda Allah ya sa na san halinki, ga ki da basira.
Haka ne mai gida.
Bari in zo in same ki, idan Allah ya sa kika yi nazari akan abin da ya faru, na san za ki samu mafita yanzu yanzun nan, saboda na san yadda kike.
To.
Lokacin da auren mu ya kusa ni da ke, ai kin san mahaifinki ya ce ya ƙara shekara guda kin kammala karatun.
Eh. Haka ne.
In kin ga yadda na ɓirtine na ƙi yadda na dinga baƙin ciki ina jin hauhi. Wallahi ban san karatun ki ne zai wa rana ba he yanzu.
Na tuna lokacin mai gida.
Da na san karatun ki ne zai wa rana, bayan wannan shekarar ma sai na ƙara miki shekara 3.
Allah sarki.
Amma yanzu ma fa lillahi hamdi, saboda ban taɓa zuwa da damuwa ki rasa yadda zaki da ita ba.
Haka ne mai gida. Ka san me za a yanzu? Ka zo mu shiga ɗaki. Saboda ka san irin wannan zancen ba zai yi ba a tsakar gidan nan. Zo mu shiga ɗaki, in ya so sai in mu san ya za a to.